أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، yan uwa masu kallonmu a ko'ina a saƙo na wannan duniya tamu mai albarka, maza da mata, musulmi da wanda ba musulmai ba, ina muku gaisuwa mai albarka tatacciya: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara godiya da sake haɗuwan da muka yi a wannan majalisi namu wajen sauraron wannan darasi namu na wane ne musulmin ƙwarai, musulmi na hakika, musulmi na gaskiya, a wannan tasha tamu mai albarka, tashan Alwisal, tashan da take sadar da alkhairi zuwa ga 'yan uwa, zuwa ga kowane gida, zuwa ga kowane saƙo a duniya. To ga mu na yau Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu. A makonnin da suka wuce, idan ba ku manta ba, mun ɗauko karatuttuka tiryan tiryan muna bayani har inda muka zo wajen muhimmancin karanta Alƙur'ani ga musulmi na ƙwarai, musulmi na kirki, a inda muka nuna rashin jin daɗi da rashin dabara da rashin hikima ga musulmin da zai rayu a wannan ƙwarya ta duniya, ya rayu shekara 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, har ya mutu ya koma ma Allah bai iya karanta Ƙur'ani ba, duk da falala da albarka da alkhairi da daraja da yake cunkushe a ciki, wanda na taɓo mana wani abu kaɗan daga ciki a waɗancan karatuttukan namu a makonnin da suka wuce, na falalan wanda ya karanta harafi na ɗaya ɗaya a cikin Alƙur'ani, wanda za a bashi lada 10, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba littafin boko ko na turanci da za ka karanta ka samu wannan lada. A ce ka karanta a Ibrahim go to school, a ce Ibrahim I kawai an baka lada 10, B an baka lada 10, R an baka lada 10, ƙarya ne. Ko littafin nahawu ka karanta ka ce ja'a Muhammadu, ba za a baka wannan ladan ba. Amma ja'a Muhammadu da ka karanta a littafin mutala'a, da za ka karanta wannan ja'a a cikin suratu Annas, kafe idza ja'a nasrullahi, ja'a na wannan Alkur'anin ka samu lada 30. Amma ja'a Muhammadu ilal baiti minal baiti ila suki, ba za ka samu wannan ladan ja'a ba. Me yasa? Saboda wancan magana ce ba ta Allah ba ce. To yanzu musulmi kai kullum za ka yi tagumi kenan tsakaninka da Ƙur'ani, sai dai ka ji waɗansu suna karantawa. Tsakaninka da Ƙur'ani sai dai a sauke maka. Tsakaninka da Ƙur'ani kawai kai ka rayu, gashi na izu 60, kai kuma ka yi shekara 60 ko izu ɗaya baka iya ba.
Subhanallah. To bari ka ji falalan da manzon Allah sallallahu ya nuna wajen karanta Alkur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mathalul mu'mini alladhi yaqra'u alqur'ana mathalul uturujja, rihuha tayyibun wa ta'amuha tayyib, wa mathalul mu'mini alladhi la yaqra'u alqur'ana kamathali tamrati la riha laha wa ta'amuha hulwun, wa mathalul munafiq alladhi la yaqra'u alqur'ana mathalur rayhana, rihuha tayyibun wa ta'amuha murrun, wa mathalul munafiq alladhi la yaqra'u alqur'ana kamathali alhanzalati laysa laha rihun wa ta'amuha murrun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi mai albarka wanda wato Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi sallallahu yana buga misalin mumini wanda yake karanta Alkur'ani, ya ce tamkar wato uturujja. Uturujja wani ɗan itace ne, rihuha tayyibun, mai ƙanshi, ɗan itace ne mai ƙanshi, gashi da ƙanshi, ga wato kuma yana da daɗi da zaƙi wajen cin shi. Misalin mumini mai karanta Alkur'ani kenan, tamkar wannan ɗan itaciyar, ga ƙanshi ga kuma zaƙi ga mai cin. Sannan misalin muminin da shi ko baya karanta Ƙur'ani kaman busasshen dabino ne wanda bai da ƙanshi sai dai zaƙi, zaƙin imanin ne kawai da Allah yake nan, amma babu ƙanshin karatun Ƙur'ani a tare da shi. Ai ko kai ne zaka shiga jama'a, kana so ka shiga a yanayi mai ƙanshi, a jika kana ƙanshi, akan sayi turare na miliyoyin naira a ajiye, amma kai baka da wannan ƙanshin. Albarkacin imanin ne kawai ka zamanto kamar zaƙin dabino, amma ƙanshi kan baka da shi. Sai kuma misalin munafiki wanda shi kuma yake karanta Alkur'ani kamar wani ɗan itaciya ne wanda ake kiranta raihanatu, ƙanshin daga nesa yana da daɗi, amma zaƙe wa ɗanɗanon kuma ɗaci ne. Sai kuma munafikin da kwata-kwata ma baya karanta Alkur'anin, shi kuma kamar misalin alhanzala. Hanzala ita ce guna. Guna gata ba ta da ƙanshi, gata kuma ga ɗaci, da za a fafuke ta daga nesa, a buɗe ta a fasa, to babu shakka daga nan zuwa nesa ɗin nan za ka ji wato ɗacinta a maƙogoranka. Ka anni ghadatal baini yawma tahammalu ladassu maratil hayyi nakifu hanzali. In ji Imrul Qais, ya ce lokacin da abokanai na yawma tahammalu, lokacin da suka taru a kaina suna bani haƙuri. Ka anni ghadatal baini yawma tahammalu, a safiyar da na ga masoyiyarsa da menene ta tafi, ladda sumaratil hayyi, a wannan sumaratul hayyi din inda da ake hira, mutanen garin ke hira, za ka ga baƙin ciki da damuwa, ka ce na kifu hanzalin, wanda yake fafuke guna, yake fafuke ta, yake abun nan, ɗaci kawai da jin haushi. To ka gani a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Muslim ya rawaito ya ce, iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ahli. Manzon Allah sallallahu alaihi ce ku riƙa karanta alqur'anin nan domin akwai ranansa. Fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ahli, qur'anin nan zai zo yana mai neman ceton masu karanta shi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda suke karanta shi kenan, suke aiki da shi, suke halatta abin da ya halatta, su haramta abin da Alkur'ani haramta. Ƙur'anin Allah zai sa masa iko da rai da magana da komai, ya zo gaban Allah ya nemi cetonka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ya jin daɗi da morewa wanda ƙur'ani zai tsaya masa a gobe kiyama. Allah Ubangiji ya sanya mu a ciki. Saboda haka yawan karanta shi ɗin zai baka wannan. Mu ji wata falala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa mahirun bihi ma'a safaratil kiramil barara, walladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'atu fihi wa huwa alaihi shaqqun lahu ajran.
Manzo Allah sassala ce wanda yake karanta Qur'ani tare da ƙwarewa da iya karanta shi, ya iya tajwidi, ya iya fitar da kowane harafi daga mafitansa, darajansa da matsayinsa yana daidai da mala'ikun Allah alkiram masu karamci, albarara ɗaukakakku. Wanda yake karanta Qur'anin wa huwa yatata'ata'u fihi, yana ta gargada, yana ta kai kawo, yana gamuwa, wa huwa alaihi shaqun, yana wahalar da shi, yana da lada biyu: ladan karanta shi din da ladan wahala da gargadan da yake fama. Gara wannan ma ya karanta ya samu ajirani, amma kai ya kake kwana? Kai na kai da ke ba kwa karantawa. Ka iya alifin ba'un, malam, dan Allah inda kake kallo na? Ka iya alifin ba'un a kama bagadadiya? Ba ku iya ba. Zama kuke yi, karanta jaridu da mujallu. Ke ma haka zaki nan ba kya karatu. An buɗe islamiyya ba kwa zuwa, ana karatu a masallaci ba kwa zuwa. To ku duba ina wannan falalan da yake wuce ku, sai dai ku kalla kawai, wal iyazu billah. To kada ku yadda ku koma masu karanta alqur'ani. Qur'ani, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun, akwai warkarwa lil mu'minin, akwai warkarwa, kariya ne daga shaitanu. Wa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Idan kana karanta alqur'ani, Allah yana sanya wata garkuwa da kariya tsakaninka da shaidanu da masu makirci. Allah yana sanya shi ya zamanto. Kada ku zauna musulmi ba ku iya karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ko da littafi ka iya karanta shi, banda littafin Allah, maganan Allah baka iya ta ba. Wallahi a canja salon rayuwa. To musulmin kirki yana mai yawan karanta alƙur'anin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine musulmi na ƙwarai wanda ya alaƙantar da kansa ga mahaliccinsa. Yanzu za mu zo musulmin ƙwarai na kirki da alaƙansa da kansa. A wani zai ce, mala, wannan me yake nan kuma alaƙan mutum da kansa? Eh, kai karan kanka inda kake ɗin nan akwai waɗansu haƙoƙi da ake buƙatan ka riƙa bawa kai karan kanka da kanka. Wancan haƙƙi ne na Allah, mun ji ɓangarori daban-daban na alaƙanka da Ubangijinka da mahaliccinka da haƙoƙinsa da yanda ake so ka kasance. Yanzu nan kuma na biyu, alaƙan kanka da kai karan kanka ya ya dace da kasance. Babu shakka idan muka duba yadda muke tafiyar da rayuwarmu a hankalce, za mu ga kowane mutum yana so ya zamanto wani abu. Za mu ga musulmi yana so a riƙa yaba masa, mutum yana so a riƙa yaba masa, baya so a soke shi a ce Allah wadai. Kullum yana so ya zamanto wani fitacce a cikin mutane, yana so ya zamanto ya bambanta. Ko a je ko a makaranta ne, za ka ga kana ji kana so ka zamanto wani fitacce sama da sauran ɗaliban ajinku, ta hanyar ko iya karatu ko ta hanyar cin jaraba a ce maka mumtaz, za ka ji wani daɗi haka. Ba ka so a ce wannan jayyid jiddan, ko a ce wannan jayyid, ko a ce wannan maqbul, ko a ce la ba'asa. Ko jaraba aka manna, za ka ga in ka je duba, za ka fara duba sama-sama ne kafin ka zo ƙasa. Kullum mutum yana so ya ji shi a sama, ya ji yana da waɗansu sifofi da suka bambanta shi da waɗansu. Wani za ka samu yana so ya ga rigan shi daban da ta waɗansu, ya ga matsayin shi daban da na waɗansu, ya ga ayyukan shi da yanda yake mu'amala na yabawa ne, ana Allah, Allah, yana Allah ka Allah madalla da wane, madalla da wane. Bai so ya ji Allah ce ana ce Allah wadaran wane, Allah tir da wane. Kowa yana so ya ji lallai ya ga yana abuna, siffan shi tana da kyau. Me yasa ake wanka? Don kai kyau cikin mutane. Me yasa ake wanki? Don riganka da tufarka ta zama to kyakkyawa. Me yasa ake goge ta? Me yasa ake sawa hula ƙaro a gyara? Me yasa takalma ake shafa musu mai? Me yasa motanka kake ce iri kaza kake so kuma ka ce a wanke ta?
Kullum musulmi mutum yana so ya samu wata miza, ya zamanto yana da wata sha, ya zamanto akwai abun shiyan, yana da wani abun da zai bambanta shi da mutane, domin yana so ya zamanto abun koyi. A riƙa koyi da yadda kai ɗabi'unka, a riƙa koyi da yadda kake tsafta, a riƙa koyi da yadda kake guga, a riƙa koyi, a riƙa koyi. Kowane mutum yana nan. To saboda haka suna haka ne domin mutum ya ji akwai wani nauyi da yake so jama'a su ɗauka ko kuma jama'a su yi koyi da shi. To haka za ka tarar. Saboda haka ya zo a hadisin sahabin nan mai albarka mai daraja Ibnul Hanzaliya, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala li ashabihi wa kanu fi safarin qadimina ala ikhwanihim. ماذا قال الرسول صلى الله عليه وسلم؟ قال إنكم قادمون على إخوانكم فأصلحوا رحالكم وأحسنوا لباسكم حتى تكونوا كأنكم شامة في الناس فإن الله لا يحب الفحش ولا التفحش. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a halin tafiya ya ga masahabansa ya ce yanzu za mu je wajen ‘yan uwanmu, ‘yan uwanku, ku gyara rihalakum, tsarin tafiyanku, ku gyara, ku kyautata tufanku, saboda ku zamanto mutane masu kima cikin mutane. Shi Allah baya son abun asha da kuma masu asha ɗin. Bi ma'ana yanda ake sauka, wato ku kyautata zango da saukan da za ku yi. To ba a so a ganka a wani yanayi ragaje-ragaje kawai, ba tsari, a ganka a wargaje, a ganka kana tsami-tsami, a ganka a yamutse. A ce kai malami ne ka fito a yamutse ma malam kana wani hamami, kana ba da karatu bakinka wari ga masu ɗaukan karatu an ƙosa a tashi, riganka yana wani tsami-tsami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi duk ya tarbiyyantar da shi akan waɗannan, kuma ya tarbiyyantar da al'ummansa. Saboda haka musulmi baya gyara wasu ya manta da kanshi, ya mansa da shakhsiyarsa. A'a, ba a yin haka. Musulmi yana zamanto fitila ce mai haskaka wa kanta ta haskaka ma wasu. Saboda haka waɗansu mutane sahabai guda uku sun zo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da Abdullahi ibn Amr bin al-As ya ruwaito shi ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam alima bi mughalatihi fil ibada faqala lahu alam ukhbar. Yace kai Abdullahi ibn Amr bin al-As, ba kai ba ne aka bani labarinka cewa kana azumi a kullum kuma baka bacci da dare, ka kwana kana sallah, ka wuni kana azumi? Qala bala ya Rasulallah. Yace haka ne ya Rasulallah, ni ne, tabbas haka nike. Qala fala taf'al, kada kai haka. Sum wa aftir wa nam wa qum, ka riƙa azuminka kuma ka ajiye, ka tashi ka yi sallanka kuma ka yi baccinka. Fa inna li jasadika alayka haqqan wa inna li aynayka alayka haqqan wa inna li zawjika alayka haqqan wa inna li zawrika alayka haqqan. Yace kaga jikinka yana da haƙƙi a kanka ka kare shi, yana da haƙƙi ka bashi.
Idonka in yana jin bacci, haƙƙi ne ka saurara, ka bar abin da kake yi, ka ba ma wannan idon haƙƙin nasa. Ai ba a jin bacci ta kunne, ba baki ba ne yake jin bacci, ba hannu ba ne, kafa, ido ne. To idan ka ga yana rintsewa kana so ka yi bacci, haƙƙi lokacin bashi haƙƙin shi ne ya zo, ka bari ka bashi haƙƙin, ka bari ka bashi haƙƙin. Mu duba yadda Allah ya girmama haƙƙin ɗan adam. Lokacin isha ya zo aka tada sallah, sai aka kawo abinci. Mu duba Allah fa za a bauta ma, mu duba girman sallah da matsayinta da ladan jam'i da falalansa. Amma ka zo kana jin yunwa mai tsanani, aka tada sallah bayan an kawo abincin da kake so, sai Allah ce shi nashi haƙƙin na bautan ka bar shi tukuna, ka fara bawa cikinka haƙƙinsa ya ci abinci. Mu duba idan mutum yana sallah aka ce la salata, babu sallah. Idan menene ana aka samu tadafu'ul akhbathan, idan aka samu fitsari ya matse ka, bayan gida ya matse ka, aka ce babu ma wannan sallan, ka bar wannan sallan, ka je ka yi bayan gidan ka tsab ka gama, ka yi fitsarin ka tsab ka gama, sannan ka zo ka yi sallan. Saboda lokacin da fitsarin ne yake son fitowa ya cika maranka, akwai wani haƙƙi na kare lafiyanka da aka yi, aka ce ka jingina na Allah ɗin, ka je ka ba wa kanka lafiya, haƙƙi ne yanzu. Haka nan ma bayan gida, sallan nafila, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan kana sallan nafila kana bacci kana bacci, aka ce ka yanke sallan ka je ka yi bacci, ka ba ido haƙƙin shi. Wani sahabi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi tafiya, ya ɗauki azumi, azumi ya wahalar da shi a tafiyar, ya kwanta kamar zai suma, ana fifita shi, ana bada iska. Manzo Allah sallallahu alaihi me nike gani a can ne? Aka ce sa'imun ne ya Rasulullah, mai azumi ne ya Rasulullah. Ya ce laisa minal birri as-siyamu fi safar, baya daga cikin tsoron Allah ko ayyukan lada azumin da zai kai mutum ga wannan yanayin a halin tafiya. To saboda haka ana son mutum ya kula da haƙƙinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idonka yana da haƙƙi, iyalanka ma suna da haƙƙi, ka ba su, ka auro su, ai ka auro su. To saboda haka kowa yana da haƙƙi ya bawa kansa haƙƙinsa. Za mu ji haƙƙoƙin insha Allah idan muka je hutu na ɗan ƙaramin lokaci, za mu dawo ba da jima ba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.